Allah ya ce iyaka abinda kuke bautawa koma bayan Allah gumaka ne kawai. Ababen bauta ne wadda ba su cancanta a bauta musu ba. Wa takhluquna ifka, kuna ƙirƙiran ƙarya ne kuna jingina shi ga Allah. Wani ya cancanta a bauta mishi ko a juyar da wani nau'in bauta zuwa gare shi, ƙarya ne. Wa takhluquna ifka, sannan abinda kuke bautan nan ƙire ne irin naku da kuka ƙirƙira kuka jingina shi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi, Allah yace lallai waɗanda kuke bautar su koma bayan Allah, la yamlikuna lakum rizqan, Allah yace ba za su iya mallaka muku arziki ba, duk kankantan arziki. Fabtagu indallahi rizqa, Allah yace ku nemi arziki a gun Allah shi kaɗansa. Shi yasa kowane ɓangare ka ɗaga ido ka kalla sai ka ga naso na arzikin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka mallaki mota, ka mallaki gida, ka mallaki filaye, ka mallaki duk abin da ka mallaka, amma sanadin mallakar waɗannan arziki ko dukiya da kake da shi wane ne ko yallaɓoi wane ne, sai ka ga wani ya mallaki kwatankwacin irin abin da kake da shi ko ma ya fi naka, kuma shi bai san wannan mai gidan kan ba. Wannan ya nuna ba mai gidanka yake bayarwa ba. Fabtagu inda Allahi rizqa, duk kazar-kazar ɗin nan da kai ka wannan riko ne da sababi, amma mai azurtawa shine Allah. Fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a gun Allah shi kaɗansa, wa abuduhu washkuru la, ku kaɗaita shi da bauta, ku yi mishi godiya akan ni'imomin da ya muku. Ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi za a mai da ku. Wannan fa duk na cikin jawaban Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ga mutanensa. To sai ci gaba da cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Wa in tukadhibu, Allah ya ce to amma in kun ƙaryata ku mutanen Makka, duk abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kun ƙaryata shi, faqad kazzaba umamun min qablikum, Allah ya ce to al'ummomi da suka gabace ku da yawa, Allah ya ce su ma sun ƙaryata. Ba shi bane farau, ba a kansa aka fara ƙaryata manzo ba, ba a kansa aka fara yunƙurin kashe manzo ba. Faqad kazzaba umamun min qablikum, Allah ya ce al'ummomi da suka zo kafin ku sun ƙaryata annabawansu da manzanninsu. Wa ma alar rasuli illal balagul mubin, Allah ya ce to amma ba abun da ke kan manzo, ba abin da aka wajabta wa manzo sai ya isar da saƙon Allah a fili a bayyane. Wannan shine abin da yake hakkinsa. Ka yi aiki da shi, ba ka yi aiki da shi ba, wannan dama ba aikin manzo ba ne. Aikinsa saƙon da aka aiko shi da shi ya isar, isarwa kuma gamsasshen isarwa, a yi bayani, cikakken bayani. To yanzu tun da ka ji kuma ka fahimta, ka yi aiki da shi, ba ka yi aiki da shi ba, ka yi ta shafa. Fadhakkir innama anta mudhakkir.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.
Allah ya ce fadhakkir innama anta mudhakkir, ka yi gargaɗi, ka faɗakar, ka ja kunnen mutane. Innama anta mudhakkir, iyakar aikin ka gargaɗi. Lasta alaihim bi musaitir. Allah ya ce ba mu sa ka tilasta ma wani ko ka sa shi a gaba sai ya aikata abin da ka faɗa. Kai dai ka isar, kai dai ka isar. Wa ma alar rasuli illa al balagul mubin. Ba abun da ke kan manzanni ko manzo Da Allah ya aika zuwa ga kowace al'umma, sai ya isar da saƙon da Allah ya aiko shi da shi gamsasshen isarwa. Jama'a mun fahimta? Saboda haka duk abin da ake faɗan nan, wannan Allah na rarrashin zukatan manzanni, musamman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake shine manzo na ƙarshe. Duk abin da ya fuskanta na ƙalubale, duk abin da ya fuskanta na turjiya, Allah ya ce mishi manzannin da suka gabace ka su ma sun fuskance shi. Su ma sun fuskance shi. Idan jifa ne, an jefi manzanni da yawa. Akwai manzannin da kashe su aka yi. Akwai waɗanda ƙaryata su aka yi. Akwai wadda dukan su aka yi. Shikenan kuma duk ya wuce. Yanzu kowa abin da ya rage ya je ya girbi abin da ya shuka. To sai Allah ya ce,
أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce, awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu. Allah ya ce bayi ba za su lura ba, ba za su yi dubi ba, kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa, yadda Allah ke faran halitta, ma'ana yadda Allah ya ƙirƙiri halittu daga farkonsu. Yadda ya yi kan nan ba sumfuri ya gani a wajen wani ya yi ka ba. Dukkan halittu haka Allah ya ƙirƙire su, ba ya gani ba ne a gun wani, ba wani ne ya nuna mishi ba, ba wani ne ya taimaka mishi ba. Ai ka san wanda ya halicce ka ƙwararre ne. Allah ya sa mu dace. To Allah na jan hankalin mutane zuwa ga irin waɗannan ayoyi manya-manya. Duk wannan na daga cikin bayanan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wa mutanensa. Yanzu wannan martani, wannan jawabai ya cancanci idan an zo martani a ce za a kashe mai wannan bayanan? To haka ne. Shi yasa idan mutum ya fahimci addini, Allah ya mishi goma ta arziki. Wallahi malam, in kaga ya lalace sai dai yayi butulci ma Allah. Annabi ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah ke nufinsa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Kai yanzu wa'azin daɗi yake maka. To wani kuma inda ya san hanyar da zai bi a hana, wallahi da zai hana. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi haka ne.